Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam. Allah ya biya muku, Allah ya biya ku da gidan aljanna, ya kuma jikan mahaifan malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Don girman Allah malam, ina cikin damuwa. Kishiyata sun rabu da mijina, amma ta mishi sihiri da sai ya bi ta sun yi ta abubuwa. Sannan ni 2 years kenan ba abun da yake shiga tsakaninmu na ma'aurata. Idan muka duba cikin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Ashek Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, albabu sadis, wato chapter 6 na littafinsa, ya yi magana mai tsawo akan alamomin sihiri da kuma hanyoyin da ake bata sihiri. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci, Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar. Mu duba babi na shida, musamman chapter 6, ya yi magana mai tsawo a kai. Na farko, kina zato ne, kada ki ce ta masa sihiri. Na biyu, suna abubuwa, kin yi kara ta magana saboda mai kin gagara cewa ga abin da suke kika ce suna abubuwa. Amma tunda masu hankali kike magana, muna fahimtar abin da kike zargi a kai. Na uku kuma ka ce tsakaninki da shi babu mu'amala ta ma'aurata. Wannan ma da masu hankali kike magana, mun fahimta. Ai jiya na yi magana akan kunyan magana, tambayar ta ya burge ni. A cikin kalmomin da ta zaɓa akwai ladabin magana. Ta yi ƙoƙari, yana mu'amala da matar da suka rabu har suna abubuwa da bai dace ba. Kaga wannan ta kai makura wajen takaita zargi ba tare da ta bayyana me take zargin ba. In kai ka fassara ganin damanka. Na biyu kuma ta ce shekara 2 alaƙarta na ma'aurata bai shiga tsakani. Kaga wannan ma akwai me ɓoye magana. To haka ya dace mu riƙa zama in muna ko wa'azi ko ta'alim ko tafsiri ko karantar da mutane. Mu daina fitowa ƙarara muna magana kamar 'yan batsa, ba addini ba ne. Addininmu na kunya ne. Hadisai sun bayyana zuciyar da babu kunya babu imani a cikinta. Kuma sharaɗi ne ga almajirai da malamai a riƙa zaɓen kalmomi, mu riƙa nuna mutane mu masu kunya ne. Kuma a cikin karantar ya zama akwai kunya, akwai kamala. Idan ya zama a masallaci ana faɗan kalmomi na 'yan batsa, na 'yan tasha, ba a ɓoyewa. To da Allah kuma ina ne za a ɓoye kalmomin da ba su dace ba? Ina za a nuna kunya? So da haka wannan ina wasiya ga 'yan uwanmu almajirai da malamai da duk jama'a, mu riƙa sanin kalmomi idan muna magana. Ko hira ake da kai a rediyo ba malami ba akan kiwon lafiya, ka gane yadda ake iya zaɓen kalmomi. Don mu addininmu na kunya ne. Duk inda aka cire kunya a musulunci, imani an kore shi, baya zama a wurin. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan matakan da malamai suka ake bata sihiri, in ya tabbata haka ne. Kuma kin ba da misali ɗaya cewa baya iya mu'amala na ma'aurata tsakaninki da shi, wannan yana iya faruwa, alama ne na sihiri. In muka duba ayi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها لا تقول رأينا وقولوا haka ne inda ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ka san shi Qur'ani yadda yake, zai iya ba wa kowa kunya. To alhamdulillah mun wuce wannan. Ki ɗauki aya ta 102 kenan a Bakara, ba sai kin je da 103 da 4 ba, wannan kawai tilawar ne ta jani. A matsayina na almajiri na samu gangara tunda na sha da kirgo. So aya ta 200 kan gai wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, sannan kuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, duka ya shiga cikin waɗannan guda biyu. So da aka iya cikin alaman sihiri a raba mutum da iyali, ko ya zama bai iya mu'amala ta ma'aurata da iyalinsa ko da iyalansa, yana ciki. Wannan babi na shida ya kayar da ake warwarewa a cikin Asarimul Battar.
A taƙaice dai abin da zan bayar a taƙaice duka wanda ya kawo da ƙarin kalmomi da bai kawo ba wanda suke da muhimmanci. Na farko shine akwai matakai uku ko huɗu na bata sihiri, barin ba ku uku. Na farko shine in an gane wanda ya sihirin, ina aka binne ko ina aka jefa, to a je a ɗauke, saboda sihiri da aka yi ana haɗa kai da aljanu ne waɗanda suka kafurce wa Allah da mutumin da ya kafurce Allah sai a yi. Kuma mafiya yawa ana sihiri ne da cire wani ɓangaren jikin mutum, ko gashin mutum ya yi aski ya zubar, ko farcensa ya cire shi, ko dai wani abu da ya shafi jikinsa, an fi sihiri da wannan. Kamar yadda Labid ibn al-Asam al-Yahudi ya yi sihiri ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda magabata don su kare himaya na manzon Allah irin su Jamaluddin al-Qasimi da makamantansu suna gani Allah ya musu rahama kaman bai dace a ce ba, ma hadisi dai ingantacce babu yadda aka iya da shi ya tabbata. So an gane inda ya sihirin sai a je a tone, sai a lalata abun, kamar yadda wancan na Labid ibn al-Asam din ai a rijiya ne kuma an je an lalata shi saboda kaurin sihirin da aka hada da gashin fiyayyen halitta, sanda ruwan rijiyar ya koma kamar an kwaba lalle, kawai yayi kauri, ruwa kawai ya koma kamar lalle da kauri saboda dafin sihirin. In ba a san inda ya binne, na biyu, in akwai shari'a ta musulunci sai aka gane mai sihirin, ana sa alkali ya tilasta shi sai ya warware da kansa. Shine ana tilasta wanda ya bata abin da ya yi. In wannan bai yi ba sai a je na uku, shine ana iya ɗaukan ayoyi na arrukiya ko kuma mai kama da wannan a karanta su a kunnan wanda bai da lafiya aka masa sihiri, ko a tofa a ruwa a bashi ya riƙa sha, inda hali ya shafa a jikinsa. In an ƙara da ganyen magarya guda 7 aka nika aka saka a cikin ruwan, wannan yayi kyau. In an yi in rukiya ne ko a ruwan ne, ana iya karanta kamar Fatiha, ana iya karanta Ayatul Kursi, Bakara aya ta 250 da nawa da biyar za a iya karantawa a ciki. Za a iya karanta kulhuwa da falaki da nasu kafa uku uku a cikin ruwan. Baya ga wannan ana iya karanta wasu surori kamar kisosin Annabi Musa da Fir'auna, yadda Allah ta'ala ya nuna ƙarshen sihirin Fir'auna. Min babil misal, ɗauki Suratul Araf tun daga aya ta 106 har zuwa aya ta 122, duka wannan sai a karanta su. Suratu Yunus tun daga aya ta 79, 80, 81, 82, ayoyi guda huɗu sai a karanta a cikin ruwan, sai a ba wa mutum ya sha kamar na sati, a riƙa kuma shafawa a jikinsa ko wanka a wuri mai tsarki. Insha Allahu ta'ala sihirin zai lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga sihiri da 'yan sihiri.
Allahu akbar.